Amina ta zauna shiru tana addu'a tana ƙarfafa su. Amma cikin ranta tana tunanin a ina iyayenta za su samu miliyan 10, wanda ta tabbata ko miliyan 1 ba za su iya haɗawa ba. Babanta shi ma fafutuka yake yi. Mahaifiyarta kuwa sana'ar koko da ƙosai take yi. Jarinta bai fi 50,000 ba. Wasu hawaye ne masu zafi suke gangaro mata. Shin za ta taɓa ganin sansanin NYSC? Ko kuwa wannan shi ne ƙarshen labarinta? Cikin duhun dare, ga sanyi, ga yunwa. A sansanin masu garkuwar, ƙarar kururuwar fursunonin ta cika iska. Ƙarar sarƙa, kuɗan zuma da sauro suna yi tamkar gangunar azaba a jikinsu. Amina ta kasa yin barci, kowane ƙara, tafiya, tari ko ƙarar bindiga yana sa ta firgita. Ta tuna fuskar mahaifiyarta, tana tuna kalamanta masu sanyi. Shin da gaske za ta sake ganin su? Da asuba, shugaban ya fito, dogon mutum ne, fuskarsa da raunuka, idanunsa jajaye. Ya miƙa wa Amina waya ta kira iyalanta. Amma bakin Amina na rawa ta ce masa, "Yallaɓai, ka taimaka min, iyayena talakawa ne, mahaifina malami ne." Mutumin ya yi dariya mai tsanani ta mugunta. "To ki shirya mutuwa a nan." Ya buge ta da bakin bindigarsa a kumatu, ta faɗi ƙasa, jini na fitowa a bakinta. Take ta karɓi wayar ta kira mahaifinta. Ya daga, sai ta fara kuka. "Baba, Baba," cikin murya mai rauni. "Baba, an yi garkuwa da ni, kuma sun ce a kawo miliyan 10. Baba, ka taimake ni, kar su kashe ni." Shugaban 'yan bindigan ya ce masa, "Mun baka nan da kwana 3, idan baka kawo ba, za mu turo maka da gawarta." Babanta ya sake waya a ƙasa yana salati, hawaye na gangarowa a fuskarsa. "A ina zan samu wannan kuɗin?" Ya ce, "Zan yi duk yadda zan yi, na ga ‘yata ta kuɓuta, ko da kuwa bashi ni zan nima." Kwanaki sun wuce tamkar shekaru. Kowane awa azaba ce. Ana bugun fursunonin, ana tilasta musu girki, kawo ruwa daga rafi mai datti saboda wahala. Amina ta suma. Wani ɗan bindigan ya zo ya zuba mata ruwa a fuska ta farfaɗo. Dare ya yi, Amina ta zauna. Rigarta ta kaki wacce ta zama alamar alfahari yanzu ta zama tsinke-tsinke da datti da tabo. Jikinta duk ta rame, zuciyarta ta karaya, tana hawaye. Ta ɗaga hannu tana addu'a Allah ya fitar da ita cikin wannan ƙangin bauta. A dare na bakwai, wani abu ya canza. Cikin duhun daji, ruwan sama na sauka sosai. Fursunonin suna zaune a ɗaure, suna rawar ɗari, fuskokinsu duk a rame saboda yunwa da fargaba. Amina sanye da rigarta ta NYSC mai datti ga kuma laka, tana rawar ɗari saboda dukan ruwa, amma tana kallon komai a hankali. Masu garkuwar suna kwance suna barci ƙarƙashin itace, bindigoginsu a gefe. Igiyar da aka ɗaure Amina ta yi sako-sako saboda ruwan sama. Zuciyarta na bugawa, ta kalli sauran, ta ce musu a hankali, "Mu gudu, mu ɗauki wannan kasadar." ‘Yar kasuwan nan ta girgiza kai, "Za su kashe mu." Amma Amina ta ƙi jiran mutuwa ta riske sa. Sansanin ya yi shiru sai ƙarar ruwan sama.
Amina da sauran a hankali suna takawa ƙasa-ƙasa, suna rawar sanyi. Suka shiga daji. Fursunonin suna gudu ba takalmi a cikin daji mai laka yayin da ruwan sama ke ta zuba. A bayansu kuwa, Amina ta hango wani bijimin baƙin damisa a kan bishiya. Ba tare da sauti ba, idanunsa suna haskawa kamar wuta cikin ruwan sama. Amina ta hango sa, zuciyarta ta buga, duk sun jigata. Jikinsu duk rauni, amma Amina bata san sanda ta ji wani ƙarfi a jikinta na gudu ba. Suna gudu tana addu'a, sai suka ji harbi. Wuta na walƙiya cikin duhu, ƙarar harbin ya cika daji. Amina tana gudu fiye da duk yadda ta taɓa gudu a rayuwarta. Rassan bishiyoyi suna yage jikinta, ƙaya suna hudar ƙafarta, amma bata tsaya ba. Suka ɓoye a wani dogayen ciyayi saboda sun kusa cin musu. Amina ta yi musu alama da hannu na su yi shiru. Harbi na tashi suna kallo suka zo, suka wuce su. Fursunonin suka isa bakin babban kogi, hasken wata na haskakawa. Suka ji ƙarar bindigan na ƙara kusantowa, ga kuma kada, ba su da zaɓi suka faɗa cikin ruwan. Suna iyo da ƙarfin hali, ruwa na tashi, ga duhun dare, ga duhun ruwa. Amina ta sha wahala, ta sha ruwa sosai, amma tana tura kanta gaba. Rigarta ta NYSC, farar riga, ta jiƙa ta dawo ja saboda datti da wahala. A bayansu kuwa masu garkuwa da su ne ke harbi, daji ya ɗauka da ƙarar bindiga. Zuciyarta na bugawa, ambaliya ta jefa su cikin ciyayi da laka. Suka fito suna rawar jiki, suna tari, amma kuma da rai. Sa'o'i da dama suna yawo, yunwa, gajiya, su kaɗai a daji. Muryarta na karkarwa yayin da take addu'a. Ya Allah, ka cece mu, don Allah kar ka sa mu mutu a dajin nan. A can gida kuwa baban Amina ana ta haɗa kuɗi. Ya faɗa wa mahaifiyarta. Ta yi kuka sosai, ‘yan uwa da dangi, mai 100, mai 500. Maman Amina ta ba da komai nata, duk sun siyar da kayan ɗakinsu. Da ƙyar da ƙyar aka haɗa miliyan 1. Su kuwa ‘yan garkuwar suna ta kiransa ya kawo kuɗin guri kaza, kada ya yarda ya faɗa wa ‘yan sanda. Amina kuwa a daji, a gabansu wata tsohuwar gada ta katako ta fara fashewa, ta tsallaka zuwa ɗayan ɓarin. Amina ta tsaya a gaba tana tafiya a hankali tana kiran sauran fursunonin su bi ta a baya. Babu takalmi, tufafinsu duk datti, laka, gadar kuwa wasu gurin sun tsinke. Wasu daga cikinsu suka fara tsoro, suna kallon zurfin da ke ƙasa na ruwa, ga kuma kada na yawo a cikinta. Zuciyarsu na dukan uku-uku. Bayan sun wuce sun yi tafiya sosai, farfaɗowa suka yi da asuba, motsi suka ji, ba masu garkuwa ba ne amma mafarauta. Mutane uku cikin tufafi masu farauta suna ɗauke da bindigogin gargajiya. Ɗaya ya durƙusa ya taɓa kafaɗarsa. "'Yata, daga ina kike?" Hawaye suka zubo a idonta, muryarta a raunane. "Ni ƙofa ce, an kama ni ne na tsere." Mafarautan suka kalli juna. "Allah ne ya kawo ku wurinmu. Kin tsira yanzu." Suka ba su ruwa, suka ɗauki waɗanda suka yi rauni sosai. A karon farko cikin kwanaki masu yawa Amina ta ji ƙarfin gwiwa. Wasu ƙofa suna rera waƙa suna tafiya a layi. Suka tsaya suna kallonta cikin mamaki. Gashinta ya rikirkice, rigarta ta yayyage, jikinta cike da raunuka.
Hawaye suka gangaro a fuskarta. Ta tsira, ta ci gaba da rayuwa, ta doke mutuwa, ta doke tsoro, ta doke dajin kanta. Mahaifinta yana tafiya a mota da jakar kuɗin a hannunsa. Sai ya ji kira ta shigo masa, ya ɗauka ‘yan garkuwan ne, sai ya ce musu, "Yallaɓai, gani nan ina hanyar zuwa." Sai ya ji muryar ‘yarsa. "Baba," tana kuka, "na tsira. Yanzu ina asibiti." Ta kira masa ƙauyen da take. Dukansu suna kuka, kukan farin ciki. Kwanaki suka shuɗe, Amina ta dawo gida. A daren nan, a kan gadonta Amina ta yi shiru, ta ce da kanta, "Wannan ce hidima ga ƙasa, ba kawai kaki ba, ba drill ba, amma tsira na rayuwa. Zan ba da labarina, wataƙila wasu za su amfana kafin su yi tafiya." Haka ta ƙare tafiyar Amina Sule. Labarin azaba, labarin wahala, labarin tsira. A nan muka kawo ƙarshen labarinmu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, domin shi ne ƙwarin gwiwarmu don kawo muka sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Mun gode.